Da azumi za ka yi na filfili ya Ramadan idan ya wuce ka daina sallar dare, ina na shi aka daidi iya ashaddu wa ba'al wa qila. Ko ka daina Ramadan ya wuce, ka daina kyauta Ramadan ya wuce, ina guzurinka? Allah ya sa guzurin nan.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shiri na musamman yadda aka rufe tafsirin Alkur'ani mai tsarki na masallacin na Gwamutse da ke unguwar Rimi a cikin garin Kaduna a tarayyar Najeriya. Bayan kwashe kwana 30 ana gudanar da tafsirin Alkur'ani mai tsarki wanda Sheikh Sani Sheikh Usman Zaria ya gabatar a wannan masallaci. A ranar kulle tafsirin Alkur'ani mai tsarki an gudanar da jawabai kala-kala da kuma faɗakarwa gami da addu'o'i. A yayin kulle tafsirin Alkur'ani mai tsarki, babban shehin malamin ya gudanar da addu'o'i da kuma faɗakarwa da kira ga al'umma da su kasance masu bin dokokin Ubangiji, inda kuma ya addu'a Allah Maɗaukakin Sarki da ya saka waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan shiri na tafsirin Alkur'ani mai tsarki da mafificin alkhairi.
Kafara lima bainahunna, duka suna kafara, suna kankare zunubai da abin da ke tsakanin su. To muna fatan ya zama Allah ya kankare mana zunubanmu, ya sanya mu cikin waɗanda za su ga aljanna gaba ɗaya. Waɗanda suka taimaka wajen tafsirin nan, Allah ya taimaka musu. Waɗanda suka taimaka ko ta wace hanya, Allah ya taimaka musu, mata da maza duka Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda da suke da lafiya, Allah ya kare su da lafiya gaba ɗaya. Allah ya haɗa mu gidan.
Sai dai kuma bayan kammala wayannan addu'o'i daga bakin shehin malamin, sai babban limamin masallacin ya kulle taron da addu'a.
Ubangiji Allah ya azurta mu aiki da abin da malam ya karanta da mu. Duka ainihin bayan Allah masu bukatoci daban-daban, Ubangiji Allah ka biya mana bukatocin mu gabaki ɗaya. Allah ka kara mana rufin asiri duniya da lahira. Allah ka kara mana taimako da taimakon ka. Allah ka zauna da mu lafiya, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka ɗaukaka mu da Alƙur'ani. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن الكريم، واهدنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Daga nan kuma sai aka shirya faretin ban girma domin girmama shehin malami, inda aka zagaya da shi da jami'an 'yan agaji suka shirya masa. Daga nan ne kuma sai muka ɗunguma ba mu tsaya ko ina ba, Alhaji Balarabe Buhari Gusau da aka fi sanin shi da Abe, wanda shi ne ya shirya wannan buɗe baki da aka saba yin sa a duk shekara. Da isanmu wannan gida domin yin buɗe baki. Mun isa wannan gida domin yin buɗe baki sannan kuma mu gudanar da sallar magariba. Bayan kammala kiran sallah sai aka fara kawo abubuwa dangin abinci iri-iri na ganin cewa an yi iftar.
Allahu Akbar. La ilaha illallah.
To bayan da muka ci, muka sha, muka yi hani'a, sai kuma muka bi babban limami domin ya jagoranci sallan magariba.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب. السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
Kammala sallan magariba ke da wuya, sai muka garzaya gurin da kuma aka shirya liyafa ma mahalarta wannan taro. A gun taron an fara ne da jawabin gabatarwa ga kuma saƙon godiya ga waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan shirin, wanda kuma Malam Yakubu ne gabatar.
Madadin shi Alhaji Balarabe Buhari Gusau, a madadin Alhaji Malam Yakubu, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa liman tabahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum ya uwa musulmi. Yau muna 27 ga wata Ramadana na hijira 1446, wanda shine yau 27 ga watan uku miladiya shi ma 2025. Muna jaddada ƙarin godiya da kyautata godiyar ga Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da shugabanninta wadda aka asasa ta ƙarƙashin jagorancin Mashak Sama'ila Idris, wanda yake kuma yanzu yana ƙarƙashin jagorancin Alhaji Haya Sa'idu Jingir, Alhaji Haya Sani Yahaya Jingir, da kuma wakilansa na jihar Kaduna da ma kuma na Kaduna North gabaki ɗaya, waɗanda su ne suka ba mu goyon baya, suka ba mu ƙarfin gwiwa. Yau fiye da shekara 20 da wani abu ana gudanar da wannan tafsiri. Alhaji Bala Balarabe Abe, wanda aka sana da Abe, da kuma zuriyarsa gaba ɗaya da iyalinsa, wanda suke haƙuri, suke juriya, da suka yi amfani da dukiyarsu, suka yi amfani da iliminsu, suka yi amfani da halin zamantakewa, fiye da shekara 20 ana gudanar da wannan a kamar wannan lokaci. Wasu mun zo muna yi daga ɓangaren ƙungiya ba su da rai, kamar wanda na sani akwai waɗanda sun bar duniya, to Allah gafarta musu. Wasu kuma muna nan muna tare da su, kuma suna zuwa, kuma ana yin waɗannan abubuwa da su. A shugaba, muna godiya, muna godiya ga ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna da ta ba da wannan goyon baya. A madadin iyalan Alhaji Balarabe da duk kuma shugabanninsa, shi kansa irin su Janar Aliyu Gusau da duk dai dangi gaba ɗaya, muna yin godiya a duk wannan taro da kuma goyon baya. Kuma muna fata Da rai da lafiya, gobe ma wata shekara, domin mun ce gobe domin kamar gobe ne. In an lura, bara mun zo nan amma kamar jiya muka zo, bariya can mun zo nan amma kamar jiya muka zo. Kai, fiye da shekara 20 duk kowace shekara sai mun zo nan, 27, fiye da 20 da wani abu, kullum sai mun zo nan, amma ku lura kamar jiya. Wannan Alhaji guziri ne muke yi na bayan mutuwa, kar a gaji, kuma ba a gajiya, kuma alama ta nuna kullum shekara sai dai a zo mu ga ci gaba. Saboda haka Allah ya saka mana da alkhairi, da mu da ku Allah ya mana sakaya da alkhairi, kuma Allah ya ci gaba da ara mana rayuwa wadda gobe kamar za mu ga mun ga mana haka. Waɗanda suka bar duniya muna tare da su, Allah gafarta musu, amma sun musulmi Allah ka sa su aljanna, kamar Alhaji Sa'idu, wanda Malam Sa'idu Hajan Hassan Jingir, wanda ya yi hidima ga addini, ya yi, ya yi, ya yi, to kuma ya daɗe. Ina jin zan iya tunawa tun wajen 94 ko 95 likitoci suka ce ba zai kai ko ina ba.
Haka yake, haka ne.
Tun wajen 94 ko 95 aka ce ba zai kai ko ina ba, amma ya ci gaba da hidima kamar lafiyayye a ko da yaushe. To don haka zama akan addini yana ƙara natsuwa, yana ƙara kwanciyar hankali. Saboda haka Allah saka da alkhairi.
To bari mu ji ta bakin mai masaukin baƙi Alhaji Balarabe Buhari, wanda aka fi sanin shi da Alhaji Abe. Ya fara ba mu takaitaccen tarihi ne kan yadda aka fara shirya wannan liyafa tun daga farko.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Suna na Balarabe Buhari. Ana kira na da lakabin Abe. Mafi yawa sun sani akan Abe. Balarabe Abe Buhari.
Mutane za su zo.
To a wannan iftar na iftar, sunan shi iftar buɗe baki na bayan an gama yin tafsiri na wannan wata na Ramadana na wannan shekara. Akan so a haɗu a zo a da a gode wa Allah akan damar da ya ba da dukan mu muka bijiro wannan shekarar muna lafiya, kuma aka zo aka yi wannan azumi a wannan kwanakin, aka zo kuma aka kaddamar da karatun nan, kuma duk dai wannan sai Allah ya yarda. To don godiya ga Allah shi yasa ake haɗuwa a yi wannan buɗe baki tare a wani wuri. Kano ne asalin yadda ya fara wannan, kamar da kuka ji bayani da ya gabata, shekara 21 ko da biyu ma insha Allah, lokacin da aka fara wannan raba a wannan malamai, ba nan ba ne kawai Kaduna, har West Africa, har Niger, duk ana tutura su. To na Kaduna sai Allah ya ciyar da mu, ya ce ma da rabo, shine sai kwamiti din suka same ni, ana so inda za a sauke malami da zai zo ya yi tafsir a matsayin mai tafsir na wannan shekara. Lokacin gidan nan ko yana nan, ba nan nake ba, ina wani gidan can daban. Da haka sai muka kawo wanda ya fara zuwa shine ma Sheikh na Zuru, ga su nan, shi ne ya fara zuwa nan wurin a wannan shekara. Daga nan daga ba aka kawo wani Sheikh Mabera, aka kawo kuma Sheikh wannan na Kebbi, Abdulrahman. Haka dai ga sunan dai zuwa su, ga sunan da yawa ne, zan iya kawo sau TV ina abin a natsuwa ne. To sai mun fara daga falo na lokacin da Abdulrahman na Lagos, shugaban majalisar malamai ta Lagos, ya yi tafsir. To sai aka ce za a zo a sha ruwa a gidana don saboda abin nan a nuna abin nan godiya ga Allah, kuma a ƙara godiya ga yanda aka yi zama aka ɗan ji daɗi. To sai muka je a falo aka sha wannan lokacin, mun manta ma Sheikh Malam Yusuf Sambo daga cikin ya zo a lokacin nan wurin. To nan shine na farko a falo muka yi. Da shekara ta biyu kuma sai aka yi kuma a waje can, kuma sai muka hawa sama. To daga nan abu ya ta girma ta girma, ya ta har ya kawo yau ana irin wannan haɗuwar. To ita wannan haɗuwa ce wata ke mu muna kewata duk shekara. Gidan nan za ga ya koma kamar yadda ake cewa Arafat. Ka ba kowa dajin Allah ne, amma da shekara ta zaga ana ta zuwa ana taruwa.
Da saboda gudanar da wannan aiki na ibada. To mu za ga lokacin kaga dai ai ba mu za mu gode akan za a zo a same mu har gida a zauna. Bari ma yi wani bayani akan irin yadda muke jin daɗin zaman da malamai. Shi malamin da duk ya zo nan zai zo da iyalansa. Nan za mu zauna muna yin samsa salawatu, sallah guda biyar duka a tare muke yi da shi. Kuma a kowace sallah sai an yi faɗakarwa, musamman sallar subahin da sallar isha. Kuma kowane lokaci za ka ga abinda wannan irin yanayi na abinda ake nema daga wurin ibada ta wannan lokacin da shi ne suke kira an ce farko.
Shi ma a nashi ɓangaren, shehin malamin Sheikh Sani Sheikh Usman Zaria ya bayyana jin daɗinsa ne tare da yin addu'a musamman ga waɗanda suke shirya wannan liyafa.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin. Sunana Sani Sheikh Usman Kakeyi Zaria, kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Kaduna, Jibwis Jos. Sawar Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Jos. Yau muna 27 ga watan Ramadan, kuma alhamdulillah mun rufe tafsiri, kuma akwai saƙonni sosai da malam ya bayar. Saƙo na farko, a Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, yake cewa a dawo da mutane kan turba ta gaskiya, kan tauhidi, a tsaya tauhidi tsantsa banda shirka, kuma a dawo kan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma a karantar da al'umma akan wannan. Sannan addu'o'i, wannan ƙasa da shugabannin ƙasar nan suna da buƙatar addu'a, don idan suka tsayu suka yi kirki, to ƙasar gaba ɗaya ce ta yi kirki. Saboda haka a yi addu'a Allah ya taimake su su isar da haƙoƙin da ke kansu. Kuma ƙasar nan tana buƙatar addu'a gaba ɗayanta, cewa matsaloli suna nan ko ta ina, to Allah kaɗai shi ke iyawa, to mu koma gare shi. To gaskiya wannan walima ɗaya daga cikin abubuwan da ake a ƙasashen waje, musamman Saudiya. Yau sai gashi a gidan Alhaji mun gani, a ashe duk shekara kuma yana yi. Wannan shekara sai gani a ciki, ni ma na halarta. Muna fatar Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya bashi ladan waɗanda suka ciyar da wanda ya azumi. Allah ya bashi ladan waɗanda suka ba da breakfast ga waɗanda suka yi azumi ranar tashin kiyama.
Alhaji Shehu Sidi Gusau na ɗaya daga cikin manyan baƙi da suka halatta wannan liyafa ta buɗe baki, inda ya ce irin wannan abin aiwa Allah godiya ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Shehu Alhaji Shehu Sidi Gusau. Ba abin da zan ce illa da gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan babban rana 27 ga wannan watan Ramadan, kuma lokacin da aka rufe karatu, kuma lokacin da muka halarci walimar saukar karatun da malamai suka gudanar a wannan wata mai ɗimbin albarka. To kuma ina godiya ga, ina kira ga duk wanda Allah subhanahu wata'ala hore ma ya ƙara tunanin muhimmancin shi kan shi azumi da Allah subhanahu wata'ala ya wajibce mu yi da yi. Babban darasin da azumi ke son ya ƙara karantar mu jama'a shine ciyarwa. Wanda Allah ba ƙarfi na cidawa da wanda Allah ba ƙarfi na taimaka ma ɗan uwa, to ya kamata a ce ba lokacin azumi ɗaya ba, kowane lokaci Allah Ubangiji ya bashi ya yi gure ko kuma ya yi niyyar kuma ya aiwatar da taimako ga ɗan uwansa saboda darajar.
Sannan kuma shehin malamin ya yi kira ga mawadata da su zamto masu amfani da dukiyarsu wajen taimakon bayan Allah a kodayaushe.
Da wanda zai iya ciyar da mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, har zuwa 100, to har fiye da haka, muna jawo hankali a yi haka saboda a sanya mutane farin ciki. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, arrahimuna yarhamuhum Rahman. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, duk masu tausayi Allah na tausaya musu. Kuma ku ji tausayin na ƙasa, shi ko wanda yake sama ya ji tausayin ku, shine Allah Maɗaukaki. Saboda haka muna jan hankali da masu kuɗi da waɗanda suke da ɗan abin hannunsu komai ƙanƙanta, to mutum ya yi ƙoƙari ya ciyar da mutum guda zuwa iyakan yadda yake iyawa. Kullun ala taqatihi, kowa abin da yake iyawa ya yi. To idan aka yi haka, to za a ga matalauta suna cikin farin ciki, kamar yadda Annabi sallallahu yake cewa inna lis-sa'imi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu, farin ciki guda lokacin da yake buɗe baki irin wannan lokaci, ɗayan kuma lokacin da ya iske ubangijin shi zai ba shi lada. To Allah ya tabbatar mana, ya sanya masu hannu da shuni su ansa wannan kira.
To mu ƙara karkatawa ta gurin mai masaukin baƙi Alhaji Balarabe Buhari Abe, ya bayyana irin jin daɗin sa da yake musamman aka gudanar da wannan liyafa, kuma kowa ya koma gidansa cikin farin ciki da annashawa.
To, kira na malamai ne, a duk saƙon da za a faɗa an faɗa, amma babban abin da nake so in ji hankalinmu shine mutum ya yi la'akari da lokaci. Abin da Allah ya faɗa game da lokaci shine ya halicci lokaci, ya halicce mu, kuma ya guna lokacin nan ba za mu iyawa da shi ba. Kullum shi ke rinjaye, kullum shi ke nasara. Shi yasa aka ce wal asr innal insana lafi khusr. Kai dan adam ka sanya cikin ta hanyar lokaci, kila farkon wata ne zuwa wani wata, haihuwarka ne zuwa tsohonka, ko kuma karni karni, shi dai lokaci yana nan bai baka da control kan shi. To ta lokaci kai dan adam kana cikin asara, kana cikin kunci, kana cikin bakin ciki, amma sai ce banda waɗansu guda huɗu aka ba mu albishir cewa amanu amilu salihat wa tawasu bil haqq wa tawasu bis sabr. To kaga wannan abun shine sako na shi, aiki na ƙwarai yana cikin abun da Allah ya yi umarni da yi. Sannan kuma ka yi ma zuciyarka wasiya da kuma duk sauran jama'a, ka kira su gaba da masu hanyar da Allah ya ce a kyautata wa mutane, don saboda wannan ya ce hanyar tsira kamar da aka faɗa cikin wannan karatun. Sannan kuma sai haƙuri, komai za ka sai ka sa haƙuri. To in wannan hudun suka haɗu, to in Allah ya so dukkan ma society din da za a gyara tsarin mulki, tsarin gudanar da ta yadda mulki ga ƙasa ta hanyar wannan umarnin na kiyaye da lokaci. Kadiba gani mala ya faɗa, kullum wata kamar kwana ɗaya ne, juma'a kamar wata awa ɗaya ne. To idan baka yi amfani da damarka da ƙarfinka da Allah ya baka ba, da sukunin da Allah ya baka, da in ko na ilimi ne, ko na wani abun hannu ne, ko kuma na ƙarfin jiki ne, ko na ilimi, wurin kyautatawa da aikata ayyukan alheri ba, to ai mutum ya yi asara. To yana kira ga jama'a kowa ya tabbatar cewa ya kiyaye da aikata alheri cikin zuciya, alheri kuma aikace. A taƙaice shi ne.
Wasu daga cikin mahalarta taron ma sun bayyana farin cikin su ne tare da gabatar da addu'o'i kamar.
To, wannan ƙungiya mai albarka, Allah ƙara mata jagoranci mai kyau, kuma Allah ba shugabanninta haƙurin ɗaukar al'amura. Shi kuma nan da ake ɗaukar nauyi, Allah ya ƙara arziki, ya ƙara wadata, ya ƙara tsaro, ya ƙara mutunci da daraja. Wa'inda suke halarta ko da su zo a yi wannan da su, Allah saka mana da alkhairi.
Allah ka sa wannan abinci da muke taruwa muna ci ya zama abinci ne na aljanna bayan mutuwa. Allah ya ƙara mana lada. Allah ya shirya da 'ya'yansa. Allah ya sanya mu zuriya albarka. Allah ka tabbatar mana da alkhairi. Malaman suka rasu, Allah ya gafarta musu a matsayin musulmi. Mu kuma Allah ka kyautata tamu in ta zo. Allah ka karɓa mana azumin mu. Allah ka sa mun yi shi a dace. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.